Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu Jikar Mai Carbi, kashi na 3, wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Lantan ta yi tsalle can gefe abinka da marar ciki, can gefen babban gado ta matsa tana cewa, laƙad ja'akum tub tub, aniyarki ta faɗa kanki, kar ki ja mini masifa ki maƙala mana sharrin kisan kai, ina zaune ƙalau. A wannan karan Inna Furai bata tanka mata ba, sai gani suka yi ta zarab ta fice daga ɗakin da sauri, iyalanta suka bi bayanta suna roƙon ta dawo ɗaki saboda dare ya riga da ya tsala lokacin. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Tana fita ita ma Lantan ta saka ƙafa ta fito, ganin haka ba ƙaramin ɗaga hankalinsa Auwalu ya yi ba, musamman shi da yana tsaye a nan ne, amma zuciyarsa na wajen Yohanasu, yana tunanin halin da take ciki. Inna Furai na ganin Lantan ta fito ta bi ta jiki a sanyaye kamar kazar da aka jefa da gishiri, ta riƙo hannunta sannan ta fashe da kuka. Ita ma Lantan zuciyarta ce ta karye, sai kawai ta fashe da kuka. Sai da suka yi kuka mai isar su sannan Inna Furai ta ce, yanzu Lantan, da na bar ki tafiya za ki yi? Lantan ta face majina a barzaninta ta ce, ina zan iya tafiya na bar ki Furai, kina cikin jimamin rashin miji. Furaira, rashin miji tashin hankali ne, har kin tuno min da rasuwar mahaifinsu ɗan iya, kai rayuwa babu tabbas, Allah ya ji kanka Mudansuru. Lantan ta rushe da matsanancin kuka. Rabe ne matso da niyyar rarrashin su, Inna Furai ta doke hannunsa tana cewa, Allah wadaran naka ya lalace, wallahi kaf gidan nan ban ga wanda zai hana ni zazzage muku albarka ba. Wai kamar yadda Lantan take a wajena ta tashi za ta tafi cikin dare, amma babu mutum ɗaya da zai hana ta. Kai cu, wallahi kun ji jiki ‘yan baƙin ciki, ban taɓa sanin ba kwa ƙaunar aminiyata ba kuma ƙanwar mahaifinku ba sai yau. Inna Furai na gama maganar ta ja hannun Lantan suka bar su Auwalu a tsaye saki da baki. Ba su da zaɓi haka su ma suka bi su Inna Furai ciki. Cikin ƙaguwa Auwalu ya ce, Inna, za mu iya tafiya yanzu? Inna Furai ta saki salati tana kallon Auwalu da wani yanayi har sai da ya tsargu ya ɗan fara sosa ƙeya, sannan Inna Furai ta ce, wallahi kai dai Auwalu na riga da na san matsayina a wajenka. Tun mahaifinka na raye har ya mutu ban taɓa musawa maganarsa ba, sai yau don ƙasa ta rufe masa ido. Ta fashe da kuka tana ci gaba da cewa, ban shirya mutuwa da shiga jahannama ba. Sharaɗi fatalwar mahaifinku ta bani, sai na shayar da ku mama kamar yadda na shayar da ku kuna yara, kuma ban ga wanda zai hana ni bin umarninsa ba. Lokaci ɗaya suka ɗauki salati gaba ɗaya saboda ta'ajibin jin maganar mahaifiyarsu. Larai cikin matsananciyar damuwa ta ce, Inna, kin san me kika faɗa kuwa? Yanzu kina nufin baba ne ya yi miki fatalwa? Inna, don Allah kar wani abu ya ruɗe ki ko ya tsorata ki, saboda wanda ya mutu ya mutu, kenan ba zai ƙara dawowa ba, sai dai idan shaiɗan ne yake son razanar. A hasale Inna Furai ta katse Larai da cewar, a'udhu billahi minash shaiɗanir rajim, ba zan ga shaiɗan da ido na ba Larai, kafirta ni kike sanyi da za ki haɗa ni da shaiɗan, la'anallen Allah ne fa. Larai rasa hanyar da za ta ɓullo wa mahaifiyarta ta yi don gaba ɗaya sun rasa gane kanta. Lantan da ke gefe ta kalli Larai ta ce, wallahi ki tubar wa Allah, idan ba haka ba azabar Allah tuni za ta yi fata-fata da ke. Kuma ni gani nake maganar Furaira tana kan hanya. Dan ni kaina lokacin da Mudassir ya rasu.
Har gizo ya riƙa yi mana tsakar ɗaki. Don haka ku yi biyayya, idan ba haka ba duk cikinku babu mai kaucewa azabar Ubangiji, musamman kai Rabe da kafa tsoka, wallahi tuni wuta za ta tsotse namanka. Ganin wannan lamarin yana ƙoƙarin zama babba ya sa Auwalu ya zame jikinsa ya je shagon Soro ya taso yayan mahaifinsu ya sanar da shi halin da ake ciki. Har ɗakin Inna Furai ya shiga, yana shiga ya same ta ta yashe riga sama tana kumfar bakin Larai ta tsuguna ta fara karɓa tunda sauran mazan taurin kai za su nuna mata. Da sauri ya ɗauke kansa gefe don bai yi tsammanin abin da suka faɗa da gaske ba ne ba, nan take ya shiga yi mata nasiha, amma duk da haka Inna Furai ta shafa wa idon ta toka, ganin hakan ya sa ya fara lallashinta, bari zuwa safiya sai a san abin yi. Da ƙyar da su ɗin goshi aka samu shawo kan Inna Furai ta haƙura zuwa safiya, sannan kowa ya kama gaban shi. Bayan tafiyar su Lantan ta zabga uban tagumi sannan ta ce, yanzu Furaira da idanunki biyu kika yi tozali da yaya Mamman? Ni faɗa zo ƙarya na kirɓo da na ce ina ganin fatalwar Mudan Suru saboda yaran nan sai su raina mu, ni kuma a duniya babu abin da na tsana na ƙi jinin raini, shi yasa na kirɓo ƙaryar nan fa. Inna Furai ta miƙa Lantan hannu ta ce, Lantan taɓa ni na ji. Da sauri Lantan ta kai hannu tana shafa hannun Inna. Inna Furai ta mutsuka ido ta ce, billahi lazi idan har wannan taɓawar da kika yi mani mafarki ce, to a mafarki na ga malam. Wallahi da idanuna na gan shi a wajen zaman awwalansa, amma tun da ba ku yarda ba nan gaba kuma za ku gan shi, na san zai fito wa kowa a zahiri kamar wacce aka tsamo daga ruwan sanyi haka jikin Lantan ya yi sanyi ta rasa abin faɗa, don hantar cikinta ta fara kaɗawa, musamman da ta san Inna Furai ba ta yin rantsuwa sai da ƙwaƙƙwaran dalili. Kwanciya suka yi sai dai kowa da abin da yake wasafawa a cikin zuciyarsa. Duk cikin 'ya'yan Inna Furai babu wanda ya fi farin ciki da tafiyarsu irin Auwalu, saboda zuciyarsa gaba ɗaya da hankalinsa yana wajen Yahanasu, don ya san a wannan lokacin tuni ta yi fushi sai ya yi aikin rarrashi. Yana tafe yana haska fitila har ya ƙarasa ɗakin, sai dai tiris ya yi a ɗan tsorace yana ƙarewa ɗakin da Yahanasu kallo. Fitsarin da ya ƙarasa gangarawa ƙafarsa ne ya dawo da shi daga duniyar tunani. Matsawa ya yi gefe yana leƙa fuskar Yahanasu da ke manne da bango ya ce, Yahanasu lafiya kuwa? Yahanasu na jin murya Auwalu ta rushe da kuka tana cewa, Auwalu wallahi fatalwar baba na gani, wallahi shi ne har cewa ya yi za su tafi da ni. Cikinsa ne ya ba da wani sauti da sauri ya ja baya yana dafe ƙirji ya ce, kina nufin da gaske ke ma kin ga fatalwar baba? Yahanasu ya nuna mata gado. Gadon bayanta ya ce, ta ce ta nuna mai gadon bayanta ta ce, duba ka ga shatin carbinsa a bayana har duka na yi da shi, kuma ya ce daga yau kar na sake buɗe idona. Tsoro ne ya mamaye zuciyar Auwalu musamman da idanuwansa suka yi tozali da shatin carbin mahaifinsa ruɗu-ruɗu a jikinta. Hankalinsa bai ƙara tashi ba sai da ya hango wani guntun likafani a gefen ƙafar Yahanasu. Da sauri ya fusgo ta suka faɗo gado, jikinsa na rawa ya ce, Yahanasu wallahi maganar ki haka take, kin ga likafani can a ƙasa. Yahanasu na jin haka ta ƙara rintsa ido tana kuka kamar hawayenta za su ƙare. Auwalu ne ta maza ta miƙe cikin sanda. Ya miƙe cikin sanda ya banko musu ƙofar da ƙarfi ya sa sakata. Duk abin nan da yake faruwa a kunnen Baba Sule da Sahura har zancen likafani, wannan maganar ba ƙaramin ɗaga musu hankali ta sake yi ba, don har bacci ya fara yunƙurin awon gaba da su. Kukan da Yahanasu ta fashe da shi ne ya wartsakar da su tare da sa su yin carko-carko kamar masu shirin ko ta kwana.
Dubu kam tun da ta fito ta koma ta yi lif sakamakon motsinta yana son tashin Hasiya matar Rabi, don haka ta yi kasake. Daga haka ba a jima ba bacci ya gaba da ita, don ta sallar asuba sai da aka yi da gaske sannan Dubuliya ta samu ta gabatar da ita. Washi gari jama'ar gidan gaba ɗaya kowa ya tashi, an ci gaba da harkoki kamar ba taron mutuwa ba, sai dai gaba ɗaya labari ya watsa ko'ina Inna Furai ta yi ido huɗu da fatalwar mai gidansu. Labarin da wasu suka riƙa gani kamar tsufa da rikici ne, yayin da wasu suke ganin tsabar dukan da mutuwar ta mata ne. Sai dai babban abin da ya ja hankulan mutane ganin ɗakin Baba Sule da Auwalu a rufe, ko motsinsu babu wanda ya ji, bare a saran za a ga fitowarsu. Ɗakin Baba Sule aka fara zuwa ana bugawa. Sahura ta zabura ta miƙe saboda ta ji muryar mutane, don ta yanda ta ayyana zuciyarta muddin ta samu ta fice daga ɗakin nan to ba za ta ƙara kwana a gidan ba sai gidan mahaifinta. Sai dai tana miƙewa caraf Baba Sule ya damƙi hannunta yana cewa, "Ina za ki tafi ki bar ni?" Sahura ta ƙirƙiro murmushin yaƙe ta ce, "Ai mutanen gida sun tashi, kaga mu ma sai mu fita, zaman ɗaki ba zai kai mu ba." Baba Sule fakare yana nazari sannan ya ce mata, "Sahura, yau ko bayan gida za ki shiga wallahi sai dai mu tafi tare, don ba zan bari matattu su tafi da ni da kwanana a gaba ba." Bugun ƙofar ne tsananta, don haka suka taso riƙe da hannun juna suka zare sakata. Sai dai suna buɗe ƙofa ƙyallen likafani da Dubu ta soka musu ya faɗo daga inda suke tsaye a ƙofar ɗakin har su na cikin ɗakin ba zama suka yi a guje cikin gida. A can ɗakin Yaya Babba suka yada zango, sai da ya lokacin Baba Sule yana riƙe da hannun Sahura. Yaya Babba ta saki baki ta yi tana kallon Baba Sule da ya yi tsamo-tsamo a cikin mata. Ta ce, "Sule, me kake yi a kan cinyar uwani?" Uwani ƙanwar mahaifiyar Sahura ce. Baba Sule gaba ɗaya zuciyarsa a dagule take saboda gani yake rayuwarsa ta zo ƙarshe. Baba Sule wanda hawaye babu abin da yake yi. Wannan shirin da Baba Sule ya yi ba ƙaramin ɓata ran Hajiya Babba ba, don haka ta dube shi ta ce, "Ba na son iya shige kai Sule, idan baka fice min daga ɗaki ba to na kwashe maka albarka da ta yi saura a kanka." Baba Sule ya sake matsar ƙwalla ya ce, "Inna, wallahi fatalwar baba ce za ta tafi da ni matuƙar na saki hannun Sahura. 'Yan sama jannatu ne za su tafi da ni." Kusan mutuwar zaune Yaya Babba ta yi saboda labari ya riske ta daga wajen kishiyarta, gashi ɗan cikinta ma ya sanar da ita. Nan fa gida ya hautsini, hantar cikin kowa ta kaɗa saboda fargaba. Sai da Yaya Babba ta yi da gaske sannan Baba Sule ya saki hannun Sahura. Aiko yana sakin hannunta ta ranta a nakare. Baba Sule da ganin haka ya rufa mata baya. Sai da ƙyar aka samu aka tsayar da su a sauran gidan tare da tura Baba Sule cikin ɗaki, don yayan mahaifinsu gani yake kamar gamo ne suka yi. Dubu banda dariyar mugunta ƙasa-ƙasa babu abin da take yi. Sai daga baya aka farga da su Auwalu da suke ɗaki, don haka da sauri yayan mahaifinsu ya je ya sa suka buɗe ƙofar da ƙyar. Auwalu yana maƙale da Yohanasu don gani yake idan ya sake ta kamar fatalwar mahaifinsa za ta yi awon gaba da shi shi ma. Malam Idi shi ne yayan mai carbi, tara mutanen gidan ya yi gaba ɗaya yana yi musu nasiha da nusantar da su illar yadda da amincewa da abin da suka yi tozali da shi. Sai da ya gama wa'azin sannan ya ba wa Inna Furai damar ta yi magana. Inna Furai ta karkace ta ce, "Yaya Idi, yadda na ga fatalwar malam na ga annabi, ganin idona na gan shi, kuma ya yi umarnin na shayar da su Auwalu.
Sai da suka gama jin jawabin ta tsaf sannan aka ce Yohanasu ta faɗi abin da ta sani. Yohanasu da ta buɗe ido da ƙyar tana sinne kai ƙasa don duk yadda hankalinta ya ɗan kwanta har ya Idi ya sa ta buɗe ido ba ta gama sakewa ba ta fara yi musu bayani dalla-dalla, sannan ta ɗora da cewa kuma da bakinsa ya sanar da ni duk wanda ya wayi gari da likafani a ɗakinsa to gaba shi za su ɗauka, shi ya sa ma na ce ta wata ƙare. Auwalu ya rungumo ta yana cewa ba za ki mutu baya na suna. Ya Idi ya yi jim sannan ya ce idan na fahimta wani ne kawai yake son razanar da mutanen gidan, amma babu damuwa, ku bar mini komai a nuna, zan san yadda zan ɓullo wa lamarin. Dubu tana gefe tana jin duk wainar da ake toyawa, don haka ta saci jiki babu wanda ya lura da ita kuma babu wanda ya taɓa kawo ita za ta aikata wannan abin. Dubu na tafiya ta wuce ɗakin marigayi ta zaro wasu kayansa da yake zuwa sallar Juma'a da su. A wanke suke a goge fari ƙal da su, sai da ta bubbuɗa su ta je bakin katangar banɗaki wacce mutum zai iya haurawa ta wajen ta ajiye hularsa ta saƙale a jikin wata itaciyar tumfafiya. Sai kuwa ta kwaso a guje ta shiga wajen taron da suke gab da kammalawa, ihu take ƙwarawa kamar wacce aka ɗana wa wuta. Tana cewa wayyo Allah, wayyo Allah, ga fatalwar Baffa na gani zai tafi da ni. Kafin ta ce wani abu tuni wajen ya watse, sai takalma da ɗan kwalaye da aka bar su suna cin karensu babu babbaka. Ya Idi sai da ya kusan a dungura biyu su ma ya samu ya shige ɗakin Inna Furaira. Hularsa kuwa ta yi tsalle ya fi sau biyar kafin ta samu sukunin faɗuwa a can bakin ƙofa. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dubu Dubu Jikar Mai Carbi. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.